Suke nunawa domin wannan tafiya, kowa ya sani ba wani abu gare mu ba wanda muke rabawa ko ake ba mutane su sa a su, amma dai yadda ce da amincewa cewa muna kan tafarki na gaskiya kuma na kan turba wadda muke fatan idan Allah ba da nasararta za a sama ma jihar Zamfara mafita. Ina godiya gare ku kuma ina ƙara kira gare ku da ku ƙara zage damtse, ku tsaya akan wannan turba. Da izinin lahi za ku ga amfaninta ko yau ko gobe ko ma bayan babu mu, insha Allah za a ga amfanin wannan.
Gare kuna nan ba za a yi Allah da.
Insha Allah nan ba da daɗewa ba za mu ƙara kira irin wannan taro, mu zauna mu tattauna muhimman al'amura, mu duba inda muka fito, mu duba inda muke yanzu, sannan mu duba mu ga menene makomin mu kuma gobe. Amma kamar yadda nake, makasudin wannan taro na yau, to abu guda ne yasa na tara ku a nan yau insha Allah, shine in tunatar da ku inda muka fito da kuma inda muke, kuma da yadda Allah inda muke so mu kai. Ina muka fito? A babbar aƙida ta da aƙidar wannan gida tamu shine ta riƙon amana. Tun da muka fara tafiya ta siyasa, mutum na farko da Allah ya fara haɗa mu da shi muka aiki shine mai girma tsohon gwamna a Alhaji Mamuda Aliyu Shinkafi. Allah ya sani, shi ya sani, na riƙe amana shi har ƙarshe, har sai da aka yi primary election aka gama, sannan aka taya mana jam'iyyar ANPP a wannan lokaci. Kasancewar mun ga abin da ya faru, mun ka rungume ta, mun ka shiga ANPP, kuma Allah ya ba mu nasara a ciki. Bayan wannan, Allah ya haɗa mu tafiya da mai girma tsohon gwamna Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar. Mun riƙe amana shi, mun yi tafiya tare bisa amana da riƙe amana, har sai da abin da ya faru ya faru, kuma kowa ya gani kuma ya tabbata. Bayan wannan, Allah kuma cikin ikonsa ya ƙara haɗa mu da shi dai tsohon gwamnan Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar a matakin sulhu wanda mun kai da junanmu bisa la'akari da abubuwa da suka faru suka gudana a shekara ta 2019. Mun karɓi wannan sulhu wanda uwar jam'iyya ta haɗa a tare da mu da shi, kuma ku shaida ne, shi shaida ne, magoya bayansa shaida ne, Allah subhanahu wa ta'ala shi ne babban shaida. Mun riƙe amana shi dare da rana, yana nan da baya nan, har sai da kuma Allah ya kai mu ƙarshen wannan tafiya, a inda mai girma gwamna mai ci yanzu Alhaji Bello Muhammad Matawallen Maradun ya nemi mai sulhu da junanmu gabaki ɗaya domin a haɗa kan jihar Zamfara wuri ɗaya, domin a samu ci gaban jihar Zamfara, domin a zanna a tattauna al'amura na tsaro, mu ga ya za a yi mu ciyar da gwamnatin mu gaba. Allah da ikonsa, sassanmu a wannan lokaci bayan sulhunmu da Abdulaziz Yari Abubakar, kowa ya san mun yi ɗiyauci inda muka zauna da kanmu muka ce mun roshe dukkan shugabancinmu a matakin jiha har zuwa local government, kuma mun ba da amanar mu ga shugabanci na gidansa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne ko ba haka ba? Alhamdulillah. A ƙarƙashin shugabanci nasa ya rattaba hannu ga yarjejeniya ta sulhu tsakanin gidanmu, domin haɗa muke da shi da gidan mai girma gwamna Alhaji Bello Muhammad Matawallen Maradun. Aka amince da cewa za a yi aiki tare, kuma ba da ɓata lokaci ba na kira ku ga baki ɗayanku ta hanyar wakilcin ku muka taru a babban birnin tarayya na Abuja, na gaya muku ga abubuwa da suka gudana, kuma ga makasudi da dalilan da yasa aka yi su. Allah cikin ikonsa kuka amince, kuka ce wannan al'amari duk da bai ma wasu ku daɗi ba, amma kun amince da abin da shugabanni suka yi. Mun ka ɗauki wannan amana, mun ka riƙe, mun ka tafi da ita.
Alhamdulillahi, har bisa ga yau da muke muna riƙe da wannan amana ta mai girma tsohon gwamna. Babu wani daga cikinku wanda na samu labari kowace local government wanda ya turjiya ko ya ce ba zai yi ba sai an bashi wani abu ko sai an mashi wani abu. Abinda shugabanku ni ɗinnan da nake tsaye na ce muku a garin Abuja da kuma kafafen gidan rediyo da talabijin, kun ce kun amince da shi, kuma har yau kuna nan kuna biyayya bisa wannan alkawari da aka ɗauka. Haka ne ko ba haka ba? To yanzu abu guda ya rage mana, kuma shi ne makasudin taron ma'ana. Muna da alkawari na mai girma gwamna Alhaji Bello Muhammad Matawallen Maradun. Bisa wannan alkawari da shi mai girma tsohon gwamna Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar ya ɗauka a madadin mu duka da muke gida guda. Amana abin tambaya ce ga Allah. Mun ɗauki alkawari da amana cewa ba za mu ci amana mai girma gwamna ba. Haka ne ko ba haka ba? Ban ji kuma da kyau. Ban ji ba. Alhamdulillah, ranar Asabar mai zuwa idan Allah ya kai mu, ranar ne da za a gwada wannan amana ana riƙe da ita ko ba a riƙe da ita. Duk inda muka hito muna riƙe da amana ne a cikin zukatanmu da ayyukanmu. Ranar Asabar ranar za a gwada ta aikace. Ina kira gare ku, ina son in tunatar da ku cewa amana abin tambaya ce ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka nan ina kira gare ku da ku manta da duk wani abin da ya faru ko yake faruwa ko ake hasashen zai faru. A ƙara saurare na. A manta da duk wani abin da ya faru baya ko yake faruwa yanzu ko ake hasashen zai faru gobe. A manta da dukkan abin da ya faru baya, a manta da abin da yake faruwa yanzu.
Allah saka ma da alheri.
A manta da abin da yake ake hasashen zai faru gobe. Mu taru mu sauke wannan amana domin wa? Domin wa? Domin Allah, domin Allah shine zai tambayi amana. So mu taru mu sauke wannan amana. Ina kira gare ku da ku tabbatar da kun zaɓi mai girma gwamna a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Ku zaɓi dukkan 'yan majalisunmu guda 24. Kada wanda ya kauce bisa kowane irin dalili, domin ba don wani muke yin wannan abun ba, domin wa muke yi? Don wa muke yi? Don wa muke yi? Ina so in gaya muku nasarori da muka samu a baya, wallahi tallahi billahi, ku kun sani, ni na sani, kuma Allah shi ya yi mu sani. Wallahi ba don ƙarfin mu bane, ba don kuɗin mu bane, ba don wata iyawa bace ta mu. Allah ne ya ba mu waɗannan nasarori da muka samu. Idan mun ka ci gaba da biyayya ga Allah, Allah zai ci gaba da ba mu nasarori bayan nasarori, kuma nasara bayan nasara, har ƙarshen lokaci bi iznillahi.
Allah shi yadda.
Kira gare ku da a yini a hito kwai da kwarkwata ranar Asabar a jefa mu mai girma gwamna Alhaji Bello Muhammad Matawallen Maradun.
Edodo. Edodo.
Mun yi biyayya, baba.
Mun biyayya.
Da 'yan majalisunmu guda 24, dukkaninsu babu zaɓi ko ina mutum yake. Dukkan ƙananan hukumominmu guda 14 suna wannan ɗaki a matsayin shugabanci. Ku gaya wa mutanenku, ba don waɗannan mutanen za ku yi ba, ba don wani dalili za ku yi ba, ba don abin da za a ba ku za ku yi ba. A'a, sai domin Allah shi ya umarni da cewa a riƙe amana. Don haka nan mu riƙe wannan amana, mu kai ta zuwa ƙarshen ta. Da izinin lahi, bayan mun kai wannan amana, za mu buɗe idanunmu mu ma. Ina da tabbaci da izinin lahi da Allah subhanahu wa ta'ala cewa shi ma mai girma gwamna zai yi iyakacin yin shi ya riƙe amanar mu. Kuma za mu ƙara taruwa, mu zauna, mu duba A matsayin jinsi na wannan tafiya, mu fitar da abubuwa da muka ga ya dace da mu, kuma mu sa ido mu kalla ya ake gudanar da mulkin jihar Zamfara, ya ake gudanar da adalci tsakankanin mu mabiya. Kuma idan muka ga abin da bai muna ba a wannan lokaci, za mu kawo shi to mu ce ga abin da ba ake yi wanda muna ganin ba daidai ba ne. Amma a yanzu mu ne ake bi bashi, domin mu ne muka yi alkawari. Kuma lokacin da muka yi alkawarin nan, kamar yadda mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar ya taɓa faɗa, ba a sa mashi bindiga a kai ba ya sa hannu.
Sai an dawo ba.
To alhamdulillah, kamar yadda nace, wannan ɗaki akwai zafi a cikin shi. Sako na riga na ida. Zan ƙara maimaitawa.
Ba mu gajiya, ba mu gajiya.
Zan ƙara maimaitawa. Duk wanda yake siyasa domin so gare ni ko bin wannan aƙida ko wani dalili wanda yake yana tare da mu, ina kira gare shi da cewa ranar Asabar mai zuwa rana ce wanda za mu sauke wannan alkawari da muka ɗauka, wanda kamar yadda kowa sani, alkawari abin tambaya ne. Don haka ina kira gare ku, ina kira ga dukkan masoyana a cikin wannan jiha da su fito kwai da kwarkwata ranar Asabar su jefa ma jama'iyyar APC ƙarƙashin mai girma gwamna Alhaji Bello Muhammad Matawallen Maradun ƙuri'a da 'yan majalisun guda 24, ba tare da la'akari da abin da ya faru baya ba, da wanda yake faruwa yanzu, da wanda ake hasashen zai faru. Na gode, Allah ya saka mu kowa da alheri. Allah ya saka mu kowa da alheri.
Da aka cika alƙawari, Allah ya cika ma burinka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.